A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Shu'aib Ibrahim Akrami, wanda yake gabatar da wannan shirye-shirye na wannan tasha ta Tilawa Online TV. Yau kuma wani sirri ne muka zo muku da shi musamman ga wanda ya jarabtu da wannan ɗabi'a. Ita ce ɗabi'ar shan sigari, shan taba sigari. Har idan ka sa a cikin ranka kuma ka ƙudurta a zuciyarka za ka bari, to insha Allahu rabbi in kai amfani da wannan abin da za mu baka, za ka daina shan taba sigari insha Allahu. Saboda shi dama laifi abin da ake so shine farko ka ƙudurta tsakaninka da Allah za ka bar wannan abu, to Allah zai taimake ka ka bari. Abubuwan da za ka nema shine ma'ulkal baƙin, ma'ulkal baƙin na babban roba shine mataki na farko da za ka samu. Idan ka samu ma'ulkal, sai ka samu garin habbatus sauda, sai ka samu garin haktin. In ka je Islamic medicine duk za su baka haktin. Sai garin kusdatul hind, kusdatul hind shi ma idan ka je wajen masu sai da Islamic abin nan za ka samu. Sai ka samu zuma. Wa'ancan garurrukan da muka ambata, an ka same su, habbatus sauda, garin haktin da garin kustatul hind, kowanne za ka ibi cokali uku uku, sai ka zuba a cikin ma'ul kal ciki za ka zuba. Sai ka samu zuma mai kyau kamar cokali 10, sai ka zuba ita ma a cikin wannan ma'ul kal ɗin, sai ka juya shi. Za ka yi amfani da shi sau uku a rana, sau uku, bayan ka karya da minti 10, bacin ka ci abincin rana da minti 5, sannan kuma bayan ka ci abincin dare da minti 5. Ka yi amfani da wannan, insha Allahu rabbi maganar sigari ko warinta ka ji, insha Allahu sai ka bar gurin. Da fatan za a gwada, idan kuma an ji daɗi a sanar da wasu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.